اعلموا الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Nan ma Allah ya sake cewa ilamu, Allah ce ku sani da kyau, Allah ce ku fahimta. Annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun. Rayuwar duniya Allah ce wasa ce da shiga. Jama'a muna ce, ku ji yadda Allah ke maimaita ku fahimta ku gane. Malam kar ka bari kai ka tafi kabari baka gane ba. Dubun dubata sun tafi ba su ankara ba. Wani baya ankara sai ran da za a tashi a kabari. Kai ka gane lissafi. La'ibun wa lahawun. Allah ce wasa ne kawai, shagala ne. In kana so ka gane abin da ba shi da manufa, to ka kalli wasanni da ababen da suke shagala. Allah ce haka rayuwar duniya ce. Saboda haka ka ɗauke ta a haka, ka ɗauke ta a haka, sai ka ga yara sun jeru, sun gara taya da gudu, suna tsere-tsere. Wannan yana cewa taya ta ta fi ta wannan gudu, wannan yana cewa taya ta ta fi ta wannan gudu. Kai ai kasan ba taya bace take gudu, shi ke gudu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. To malam, inda za ka gane kasada da take cikin wanda ya ɗauki duniya da zafi akan wannan wasan, shi kuma sai je ya kashe wani. Yawwa, kun gani? Misalin da muka bayar kamar dokin kara ne. Akan wannan wasa da dokin karan sai ya ɗauki rai na wani. Shi kuma Allah ba doki ba, duniya duka duniya. Annabi ya ce la zawalu duniya ahwanu ala Allah min qatli rajulin muslim. Annabi ya ce duniya ta gushe, a yi bombin ɗinta gaba ɗayanta ta ƙone, ya fi sauƙi a gun Allah akan kashe musulmi. Jama'a kun fahimta? A fidda mutane gefe, duniyar da jiragenta da gidajenta da dukiyarta da motocinta da ma'adinan da duka a gasa duniyar. Allah ce ni ya fi mun sauƙi akan a kashe mutum ɗaya. Jama'a mun fahimta? To wanda ya ɗauka da zafi shi ba akan duniyan ba, ba akan wata nahiya ko continent guda ɗaya ba, ba akan wata ƙasa ba, ba akan jiha ba, ba akan gari ba, ba fa anguwa ba, akan mota sai ya kashe mutum. Shi kuma Allah ce duniyar ma duka a gasa ta ya fi sauƙi akan a kashe musulmi ɗaya. To shi kuma akan mashin ma boxer zai iya kashe mutum. Ya taro da zafi ko bai taro ba? To wadda in ka ga mutum na haka bai fahimci duniya ba. Jiya mun je nan wajen shan ruwa, yaran nan ƴan sani suka cire wayan Malam Yusuf a wajen shiga wajen shan ruwa. Dama irin wannan suka duk inda ake taruwa haka, ka san abin da ya ban mamaki? Na ce to yanzu ana dab da za a sha ruwa, lokacin da in aka yi addu'a Allah na karɓa, ba ka tsoron ya maka addu'a? In ya maka addu'ar kuma annabi ya lamunce Allah zai karɓa. Ba ka tsoro. To kaga shi yadda yake kallon rayuwar duniyar ne bai bai, kuma wayan nan zai dawo da ita ko ba zai dawo da ita ba? Na rantse da Allah zai dawo da ita. Ko a daɗin rai ko a ɓacin rai. Zai dawo da ita, wallahi zai dawo da ita. To kai ka fahimci rayuwar duniya da kyau. Duk waɗannan misalsalu da Allah ke ba mu, yana ba mu misali ne don ya mana wa'azi. Yana ba mu waɗannan misalsalu ne game da rayuwar duniya domin ya zama izina da wa'azi gare mu. Saboda haka rayuwar duniya Allah ce wasa ce kawai. Yanzu yadda muke cikin yammacin nan, idan da za ka fita bayan gari, haka za ka je ka samu filayen ƙwallo a ciki. Inda za ka koma bayan sallar isha, Sai ka samu an watse. Coach ya tafi, gola ya tafi, referee ya tafi, kowa ya tafi. To yadda yanzu da yamman ake buge-buge, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wannan ya buge wannan, wannan ya fita da gudu saboda ya sha ƙwallon. Bayan isha'in inda zai je ya ɗauko ƙwallon ya zo ya ajiye ya sha, ya sha banza. Haka ne ko ba haka ba? Malam, wannan sadaka da kaga muke magana, wallahi akwai wadda ya ɓata lokaci bai yi sadakan ba. Akwai ran da zai ce Allah ka mun alfarma na yi sadaka kafin na mutu, Allah zai ce ba su karɓar sadaka saboda lokaci ya wuce.
يا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wa anfiqu, wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Allah ya kira masu imani ya ce kar ku yi wasa da damar da kuke da ita na ciyarwa da taimakawa jama'a. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi ta taimakawa daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Idan mutuwa ta zo fa yaqulu rabbi, zai dinga cewa ya Allah, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin, Allah da kaɗan jinkirta mini na wani ƙanƙanin lokaci, fa asaddaqa, na yi sadaka mai yawa, wa kun min salihin, don na zama daga cikin salihai. Allah sai ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce ka bar su kawai a raba gado, ka wuce ka tafi ka tafi. Allah zai ce ba. To kai amfani da damar kafin lokaci ya ƙure. Allah ba zai ba da dama ba. Akwai ayyuka da yawa da mutum sai lokaci ya ƙure zai ce zai yi, Allah ce mishi ka bar kayan ka bar kayan. Dukiyarka ko ka kashe ta ta hanyar Allah, ko ka kashe ta hanyar banza, ko ƴaƴanka su kashe maka. Ai dai ɗayan biyu na dole ne. Ko ka kashe ta hanyar arziki ko ta hanyar tsiya, ko kuma ka bari a kashe maka. Kuɗinka ne kan ka mutu ma Allah ya kasa ma kowa abin da za a bashi. Kaga yanzu kai jira ake kawai ka mutu. Ba kwamiti za a zauna a ce a yi lissafi da za a bayar ba, kan ka mutum ma an kasa ma kowa abin da za a bashi. Ka yi ƙoƙari a ciki ka tsakuri naka. Kuma wallahi yana daga cikin hanyar neman arziki mafi girma shi ne taimaka wa jama'a. Hanyoyi da ake samun arziki, daga cikin manya-manyan hanyoyin samun arziki shi ne abin da Allah ya baka, kai baka taimaka da shi. Ka taimaka da shi. To jama'a, Allah ya ce mana fala taghurrannakum hayatud dunya, kan rayuwar duniya ta ruɗe ka. Babu ranar da za ka yi settling, ba ranar da za ka yi settling, ba ranar da za ka yi settling, ba ranar da za ka yi settling. Shugaban kasa ne da ka ga ya fito ko gwamna yana magana a fusace, rai a ɓace, ya yi settling? To kai yanzu gwamna bai settling ba ka ce kana so ka yi settling? Haka ne. Inda za ka ga mai mulki ya fito yana jawabi, in ya yi jawabi biyar da ƙyar ka ga jawabi ɗaya a cikin nishaɗi. Galibi za ka ga a cikin damuwa da ɓacin rai, yana maganganu na fushi, yana maganganu na kaza. Ashe akwai alaƙaƙai shi ma da suka addabe shi. To ka sake zuciya. Duniya ka bi ta yadda ta sawwaka, ka bi Allah domin ka tsira. Allah ya ce, wala yaghurrannakum billahi al-garur, wala yaghurrannakum billahi al-garur. Allah ce kar kuma ya ruɗe ku game da Ubangijinku, game da Allah. Mai rudar wannan mai ruɗi shi ne shedan. Allah ce kar ku bar duniya ta ruɗe ku, Allah ce kar ku bar shedan ya ruɗe ku. Shi ma yana nan.
Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura.